Department of Federal and State Government, members of the media and security personnel here, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellencies, I wish to invite the representative of His Excellency, the Head of Service, to come forward to the dais to receive salute and inspect guard of honor. The Head of Service, please. Muna gayyato wakilin gwamna mai barin gado, shugaban ma'aikata, domin ya zo ya karɓi gaisuwar ban girma a nan sama. Head of Service Alhaji Kabiru Gayadi ya zo sama domin ya karɓi gaisuwar ban girma. I wish to invite the Head of Service who is
Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, and always in the interest of the sovereignty, integrity, solidarity, well-being, and prosperity of the Federal Republic of Nigeria. That I will adhere to the objectives and direct principles of state policy contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will exercise the authority vested in me as Executive Governor so as not to impede or prejudice the authority lawfully vested in the President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria, and so as not to endanger the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions. That I will do to the best of my ability preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will abide by the code of conduct contained in the Fifth Schedule of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that in all circumstances I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will. That I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter which may be brought under my consideration or entrusted to me as Executive Governor, except as may be required for the due discharge of my duties as Executive Governor, and that I will devote myself to the service and well-being of the people of Nigeria. So help me God.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Producer sun yi failing. Producer sun yi failing. Producer sun yi failing. Sun zo su kwashe kayan.
Zai sa hannu. Sa'id, ka je ƙasa. Sa'id, ka tsuguna mana. Yawwa, yayi.
Where you dey go to? Stay where you are.
Allah ku ba. Ya gani, ya gani. Kai ma kai ka zo.
Producer. Atakbir! Atakbir!
Stay where you are. Ina za ka? Ka tsaya inda hake mana, za ka gyara kyamarar ka ka ɗauka. Ina za ka?
Hello, hello. Hello.
Ya zagaya ya ga
Hello, producer. Thank you very much. At this juncture,
Go, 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 Malam. Go, go, Malam. Go back, go back. Go back here.
A cikin parade, civilian bai shiga cikin parade.
Ya guri.
Kuma baya ne. Ba ki shiga gurin. Malam. Idan yanzu an gama ni zan. Suna gurin ba side ba cikin nan bari Allah. Yau bari Allah.
Kai, kai, fita mana. Kai, kai, get out. Ogasa. Ogasa.
Ba cikin nan Allah. Fito da ce maka ba cikin nan bari Allah.
Ba shiga cikin parade, ba shiga cikin parade, ba shiga.
Ba a shiga ne saboda haka dole bai kamata ba a shiga. Ya haƙuri, ya haƙuri, labai, ya haƙuri.
Dan Allah ku koma.
Ku yi baya, don Allah ku ɗan yi baya kaɗan. Ku ɗan yi baya kaɗan don Allah. Sai ku bari ku yi baya.
Idan zai juya.
Ku yi baya kaɗan sai ku ɗauka.
Dan baya da kun yi layi ne da
Ku yi baya kaɗan sai ku ɗauka.
Kun kare mu, kun kare mu mana Alhaji, kun kare.
Ku yi haƙuri ku ɗauka. Ku yi baya.
Former governor and his deputy, the Speaker, members of the National Assembly, members of the State Assembly, Our Royal Highnesses,
Manya-manyan bakin mu da muka gayyata, 'yan uwa maza da mata, al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda kuka sani, lokacin da muka yi zagayen campaign,
Al'amura akan cewa da ikon Allah za mu kawo tsaro a wannan jiha tamu, za mu haɓaka ayyukan gona, za mu kawo kiwon lafiya, za mu kawo ci gaban al'umma da kasuwanci. Alhamdulillahi, Allah ya yi shi yau rana ce ranar
farin ciki da Allah ya nuna mana yau an rantsar da mu a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Saboda haka, kamar yadda na zayyana muku akan cewa mun zo ne mu ceci al'ummar jihar Zamfara don mu yi gyara. Ina tabbatar muku da cewa wannan gyara, kamar yadda muka yi alkawari, da ikon Allah zai zama shi ne a kan hanyarmu, kuma abin da muka sa gaba ne don tabbatar cewa mun kawo tsaro, mun inganta ilimi, mun yi kiwon lafiya, mun koma gona, mun ba yara maza da mata matasa aikin yi insha Allah. Ina son tabbatar muku a cewa Ba zai yiwu ba ba tare da haɗin kanku ba. Ina son ƙara ba ku haƙuri, nan gaba za ku ga irin tsare-tsaren da muka fito da shi. Wannan ina roƙon ku ku yi haƙuri, ku ba mu dama. Dan gyara yana da wahala, amma yana da sauƙi. Amma yadda aka nuna mana ƙauna a wannan jiha tamu, muna ba ku haƙuri, ku ba mu 'yanci, ku ba mu haɗin kai don mu wannan gyara insha Allah. Na tabbatar yadda kuke masu bin umarni, masu ɗa'a, insha Allah za ku ba mu ɗan lokaci wanda za mu yi ƙoƙari mu kawo wannan gyara in Allah ya. Wannan gyara mai wahala ne. Kawai ina son tabbatar muku ne yanzu kuɗin ma da za a yi harkokin jihar nan an sace su, babu su. Zan buɗe ƙoƙon baranmu bisa ga al'umma ta duniya da Najeriya wanda za su iya taimaka mana, dan yanzu ba mu fara kore rahi ba, balle mu koyi tafiya. Zama muke so mu fara yanzu. Saboda haka a ƙara ba mu haƙuri, a yi haƙuri da mu. Abin da yasa nake ƙara gaya muku yi haƙuri, saboda ina gaya muku gyara da wahala, sai an daure. Amma idan aka daure, nan gaba insha Allah duk wani ɗan jihar Zamfara zai alfahari da mu. Za mu tabbatar da cewa mun kawo muku tsaro, za mu tabbatar da cewa 'ya'yan talakawa sun je makaranta kamar yadda 'ya'yanmu suke zuwa makaranta. A wannan mulki da Allah ya bamu, ina nan cikin hikimomin Ubangiji da irin basirar da Allah ya bani, ina tattaunawa da al'umma daban-daban, ba a wannan jihar ba, har a ƙasashen Amerika da Turai da makamantansu, don su zo su ba mu tallafi wajen kiwon lafiya. Muna so kuma tabbatar cewa idan mun samu tsaro, za mu tabbatar da cewa abokanmu masu kuɗi sun zo sun gina masana'antu wanda za a ɗauki al'umma ya zamanto sun dogara da kansu. Kun san irin abubuwan da muke ciki a yau dai, ko ma'aikatanmu da muke da su da kuma ofishi-ofishin gwamnati, abubuwa ne ana yin sare da kuma yadda aka dama. Da Allah ya insha Allah za mu kawo gyara a wannan kuma. Saboda haka shi ma a ƙara mana haƙuri, a ba mu dama. Duk abin da muka yi, wallahi muna yi ne don ceton al'umma, ba don son zuciyarmu ba. So muke yau a Zamfara kowa ya dogara da kanshi. Yaranmu da ke ɗauke da makamai, ina roƙonku daga yau kowa ya aje makamin. Ina roƙonku don Allah kowa ya aje makamin shi. Za mu tabbatar da cewa mun yi amfani da jami'an tsaro mun kare mutuncin al'umma insha Allah a ko'ina a jihar Zamfara. Muna so ku zama masu ɗa'a yadda idan mutane daga waje sun zo sun gan mu, tabbatar da cewa mu masu ɗa'a ne, kuma za su so su zo su sa dukiyarsu don a yi kasuwanci a wannan jiha tamu. Wanda idan ba ku yi ba, abu ne wanda zai ja mana koma baya. To ina roƙonku don Allah don Annabi mu zama masu ɗa'a, mu zama masu biyayya. Matasanmu a aje makamai. Yau Zamfara ta Dauda ce kowa.
Saboda haka ina godiya da wannan karamci da aka yi mana, da wannan ƙauna da aka yi mana. Har yanzu muna da manya-manyan baƙi da suka zo daga wurare daban. Don Allah mu yi masu ɗa'a, mu nuna cewa mu 'ya'ya ne na ƙwarai wanda kowa zai alfahari da shi duk inda aka je. Akwai abin da ake ce ma jekada. Yau dukan ku jekadan jihar Zamfara ne, ba ni kaɗai ba. Saboda haka duk abin da kuka yi mai kyau shi za a gaya ma duniya, abin da kuka yi mara kyau shi za a gaya ma duniya. Na tabbatar ba za ku bani kunya ba. To ina godiya, Allah ya saka da alheri. Za mu yi duk bakin ƙoƙarin mu tabbatar da cewa duk alƙawuran da muka yi maku, da ikon Allah za mu tabbatar da cewa Zamfara za ta iya ja da kowace jiha a Najeriya insha Allah. Assalamu alaikum.
A jawabin mai daraja sabon gwamna Muraza.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.